Mun yi shekara wurin 2 ba mu haɗu ba ne da ita. Kawai ran nan ina fitowa da safe ɗakina, kawai sai ga ta ta fito daga ɗakin wani bawan Allah da yake yawan ɗauko mata kwanan gida. Ina ganin ta, ta ce min, "Dama kana gidan nan?" Na ce mata, "Eh wallahi, ana ɗauka kin yi aure." Ta ce min bata yi aure ba. Sai ta shiga ta fito, ni kuma a lokacin na koma ɗaki, sai ta shigo ɗakina daga ita sai ɗaurin ƙirji. Tana zuwa sai ta ce min, "Ruwan wanka za ki ka bani?" Na ce, "A'a, ba zan baki ruwan wanka ba. Ki je wani ya kwana yana cin ki sannan ni in baki ruwan wanka, ai ba zai yi ba." Sai ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ashe har yanzu kana nan baka shiryu ba." Na ce, "Haba, ai barin hali sai mugu." Ta ce, "To shi kenan." Sai ta ga wani bokiti, sai ta yi ƙoƙarin ɗaukan bokitin da ruwa, sai na zo na riƙe ta. Na ko riƙe ta ɗin da zan yi haka, sai ta sake zaninta. Sai zanin ya faɗi, na ganta zandar. Nonon nan sun ƙara girma, ga ɗuwawu manya-manya. Amma fa gashin nata, durin nata, ga gashi nan busu-busu, ko ina gashi sun yi yawa. Na rungume ta, da na rungume ta ta ce, "Me haka kai da zaka ɗaura min zani kuma ka zo ka rungume ni?" Na yi dariya na ce, "Waye zai ɗaura miki zani? Bari ki gani." Kawai na tura ƙofa na sa sakata. Na riƙe nonon nan da yake ta bayan ta nake ni daga ni sai gajeren wando. Burana tana ta miƙe sosai, tana tokarin ɗuwaiwanta. Na dawo ta bayan ta na riƙe nonuwanta guda biyu, tana, "Me haka, me haka, me haka?" Bayan na daɗe ina mammatsa mata nonon ne, kawai sai na sa hannu na shafa durin nata, sai na ji durin nata wani gabcece da shi ya ƙara girma. Ga ɗan tsakan nan ya turo. Na sa hannuna na shafa, ina shafawa da na tsoma mata yatsa guda ɗaya a ciki, sai na ji ta ce, "Wash." Irin hannu bayan yatsa na ya lume a cikin durin nata, kawai ɗaukan ta na yi duk da ta yi ƙiba. Da ƙyar na kai ta kan katifa na kwantar da ita. Kawai sai ta riƙo min bura ta ce, "Ni ba za ka ci ni ba." Na yi dariya na ce, "Haba yarinya." Na ta shashafa ta, ita kuma tana shafa burana, burana ta ƙara miƙewa. Na cire gajeren wandon da yake jiki na irin na 'yan bal ɗin nan, na yi jifa da shi. Ta ware ƙafafunta da kanta. Na zo na saita kan burana daidai ƙofar durin nata, aiko ina tura a buran ta lume a ciki. Ta yi wani ƙara irin wash ɗin nan na jin daɗi. Ai kuwa ban wani sassauta ba. Na fara sumbatar wuyanta ina lashe mata kan nononta. Haka na dinga soka mata bura ina lashe mata kan nononta, ita kuma ta wani kwanta ta rufe idanunta ta buɗe bakinta. Daɗi sai shiganta yake yi. Na daɗe ina soka mata bura kafin ta kawo. Da ta kawo ina mata gwatso, ruwan har wani fitowa yake yi, durin sai kumfa yake yi. Ni kuma na daddage saboda dama na daɗe ban ci duri ba. Na daddage nake ta soka mata bura, soka mata bura nake iyayi na. Na ta soka mata can, ni ma kuma na kawo. Da na kawo ne na kwanta a kanta. Mun daɗe haka a rungume. Sai na tashi zaune. Na ce mata, "Gaskiya daɗinki ya ƙaru." Bata ce min komai ba, kawai buɗe ido ta yi ta kalle ni. Sai ta kau da kai. To hakan ne sai na gano cewa wato ci ɗaya bai ishe ta ba. Ai kuwa na ƙara dawowa na ci gaba da wasa da nonuwanta. Na wata wasa da nonuwanta, burana ta ƙara miƙewa. Ta ware ƙafafunta, na ƙara zira mata burana a cikin durin. Na dinga soka mata, na buga mata gwatso. Soka mata nake ina buga mata gwatso. Can ta kawo ta wani rungume ni ta ƙanƙame ni da ƙarfin gaske. Bayan ta ƙanƙame ni, sannan ni ma na ɗan tsagaita tukunna, na ɗan dakata, sai da ta sake ni saboda yadda ta riƙe ni da ƙarfin nan. Ni kaina na san wani irin matsewa ta yi min, sai da na ji ƙasusuwan jikina sun fara ansa, to ta zama ƙatuwa. Can da jikinta ya sake, durin nata ya ƙara wani laushi daga cikinsa. Na ci gaba da antaya mata bura, soka mata nake yi, soka mata nake yi, soka mata nake, duri kuwa sai kumfa yake saboda ruwa. Can ta sake kawowa, ni ma na kawo, muka kawo a lokaci ɗaya. Muka kwanta ni da ita muka rungume juna. Sai ta margina ni ta dawo sama na ta kwanta a kan ƙirjina, nononta suna kan ƙirjina. Ina shafa ɗuwawunta.
Ita kuma kawai sai tsotson bakina take yi. Tsotson bakina take tana hura min kunne na da bakinta. Mun daɗe kuma muna wannan shafe-shafen ne da ita. Can sai ta tashi, burana ta fito. Da ta fito daga cikin durin nata har wani ɗigar ruwa take yi saboda yadda durinta ya cika da ruwa. Sannan sai ta zauna ta ce min gaskiya ana daɗewa ba a mai irin cin nan da kake min ba. Na ce me yasa kika ce haka? Inda kike kwana ba a baki bura yanda ya dace ne? Ta ce min a'a, wallahi guda ɗaya yake yi kuma tun farkon dare minti 2 minti 3 ya kawo, baya ma isanta. Na ce to ai shi ya kawo ki. Ta ce min to yanzu abin da za a yi, zan fita in je in nemo abin kari. Bayan na yi wanka zan ce masu sun tafi. Da rana ba inda za ka je ko? Na ce babu inda zan je. Ta ce zan dawo da rana ka ƙara mai irin wannan cin. Amma kuma kar fa ka je ko ina, kar kuma in zo in samu wata ta zo wurinka. Na ce a'a, amma akwai wadda za ta zo zan dakatar da ita. Ta ce to shi kenan. Ta fita kuwa ta ɗauki zaninta, ta ɗauki bokitin ruwan kamar yadda ta zo ɗauka daga farko, ban hana ta ba saboda ai na amfana. Bayan da ta je ta yi wanka ne ta dawo ta aje min bokitin a ƙofar ɗakina ta tafi ɗakin nasu. Ta fito da ta buga wani irin matsiyacin kwalliya, shi ma gayan da ya kawo ta ɗakin da yake ba mazauni ba ne, sai sati ma baya nan. Suka fito shi da ita suka fita. Da yake shi ne a gaba ita ne a baya, bayan ya wuce haka ta wuce ni, ni kuma ina zaune ƙofar ɗaki daga ni sai gajeren wando. Ta saka min wani lallausan murmushi da ya yi min alama da hannu cewa za ta dawo. Suka fita. Ina kallon yadda ɗoyukan nan nata suke juyawa na ƙara jin burana ta harba. Na ce kai zan yi ma wannan durin jihadi fa kwana biyun nan. Bayan da ta fita ne na dawo na sake gyara shimfiɗar katifa ta, na share ɗakina, na yi komai, nema na ɗibi ruwa na je na yi wanka. Na dawo na shirya, sannan nake ƙoƙarin me zan karya saboda na riga na karya da duri. Amma dai yanzu ya kamata in nemi abin da zan ci. Kawai ba a daɗe ba ina tunanin me ya kamata in yi, girki zan yi ko kuma a'a sowa zan yi, sai ga ta ta zo da take away guda biyu ta dawo. Na ce da wurwuri haka kuka dawo? Ta ce a shi ya tafi, ya ma bar mata makullin ɗakin nasa, ya ce mata zai yi tafiya kwana 2 zai yi ya dawo ta jira shi. Ya ba ta kuɗin da za ta ci abinci da sauransu, yanzu ma ga abinci ta kawo. Ta je ta muka shiga ɗaki kuwa ta bani take away guda ɗaya, na buɗe na ga abinci ne mai lafiya da kuma goran ruwa guda biyu da ta zo da su. Muka ci muka sha. Sai ta tashi ta cire gyalen da ke jikinta da wata rigarta ta cire, daga ita sai rigar nono sai zani. Kawai sai ta ware ƙafafunta sai na ga durin nan a baje ba wando. Na ce mata wai ke har yanzu ba ki daina wannan ɗabi'ar ba ta rashin sa wando? Ta yi dariya. Ta ce in dai ina so a ce na ai ba na sa wando. Na ce to shi kenan. Ai kuwa na je na faɗa kanta muka ci gaba da shafe-shafe da matse-matse. Na daɗe ina sha mata nono yayin da ita kuma hannun tana cikin wando na sai wasa take yi da burana, sai wasa take yi da burana. Ta ce min ba ni buranka in sha maka. Na ce mata to shi kenan. Na tashi kuwa na zauna, buran nawa ta miƙe. Ta zo ko ta sa bakinta ta fara tsotson kan buran nawa daidai wurin kacin nan ta bi da hankali. Tsotsansa take yi, tsotsansa take tana maza mai 'ya'yan gwalo. Ni kuma kawai buɗe baki na yi, na rasa ma me zan yi saboda daɗi ko ta ko ina kai min yake yi. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Kogin Zuma. Kar ku manta a danna mana subscribe domin hakan ne zai sa ku ci gaba da samun shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗora. Na gode.